Matsalar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jarraba Allah yana, Allah ya jarrabi bayansa ne da wannan matsalar. Yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzon Allah suka ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne, rashin ladabi ne. Sai ka ce kai ka san makoman iyayenka tukunna, rashin ladabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Matsala ce da Allah ya jarrabi bayansa. Malamai wanda ya zare takobi, wanda ya zare alkalami, wanda ya binciko, kowa ya yi magana a ciki saboda mai ya karewa, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuka tara yara kuna koya musu rashin ladabi, abin da za su tashi kenan. Ka san makomansa ko baka sani, ka sani ko baka sani ba, me tare ma a duniya, me rage ma a duniya? To ina ma na wannan tambayar? Sai ya zamo kaman tambayar al'arshi kenan. Aka je wajen Imam Malik aka ce ma ma'ana al-Rahman al-arshi istawa, sai ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu ghairu ma'qul was su'alu anhu bid'a, ku fitar da shi. To kai ma an tambaye ka me makoma, sai a ce as-su'alu anhu rashin kunya kenan, a fitar da shi daga musulmi. An fahimta? Sai a ce wayannan suna cikin abubuwan da Allah ya jarrabi bayansa, da Allah ya ga dama sai ya fita, sai ya faɗi kaulan wahida. Matsala ta faru, malamai kan kowa an yi littafi cikin kaza, Sayuti ya ce kaza, Sayuti ya ce kaza. Ka isa ka zo ka ce yana cikin matsalolin da Allah yake jarrabin bayansa, matsalar maulidi. Ba ɓangaren da ya isa ya ce sai dai a ɗauki maganarsa a bar. To ba matsala ta zama fitina ba kenan, ba jarraba ba ce ba ne kenan. Eh.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa musulmi masu kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa la'akari da cece kuce da daga ana yi a media game da halin da aka tsinci kai a yau, duk da kasantuwan wannan ba bakon abu ba ne a ƙasar nan, ana yawan tattauna ta, shine mas'alar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda nake ganin akwai ɗan tsokaci da nake so in yi ga na farko mu ɗaliban ilimi, na biyu kuma zuwa ga magaran mutane dangane da abin da ya shafi wannan kadiyya. Ba wai hukunci nake ƙoƙarin fitarwa ba, sai dan ƙoƙarin in gana ɗan yi wasu gyararraki da nake ganin ya dace a yi dangane da wannan kadiyya. Kadiyar iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kowa ya sani, kadiyya ce wanda take wahalar da al'ummar musulmi, kuma kadiya ce mai tsananin ɗaura kai. Amma lamari ne wanda za mu iya faɗa kamar yadda Sheikh Dr. Ahmad Biyuki ya faɗa cewa jarabta ce Allah ta'ala ya mana, da kasantuwar bai faɗi direct cikin Kur'ani Allah bai ambaci iyayen annabi da makomansu ba tun daga Bakara hannasi. So amma abin da nake so ni zan magana a kai kai tsaye shine, ni kowa ya sani tun a wancan lokaci da aka ɗauko kadiya kan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya san matsayata ina kan matsaya ce na batun maganan cewa na fi gamsuwa da cewa suna ɓangaren ahlul fatara, wanda lamarin sai an je kiyama gaskiyan al'amari zai bayyana dangane da makoman shi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. So amma jan hankali nake so in yi shine ga ɓangarori guda biyu ko ce uku. Na farko, ɓangaren gama garin mutane waɗanda su ba karatu suka yi ba, galibi wasu ma ba su san addinin ba, wani bai san tsarki ba, wani bai san alaula ba, wani ma in ka zo saukan Kur'ani bai yi ba, izo ɗaya lafiye ba zai kawo maka ba, amma da shi ake shiga kadiyan nan ana tattauna ta, ana tsinewa malamai, ana zagi, ana cin mutunci. To kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Shi yasa malamai suke cewa law sakata jahilun lama kana ikhtilaf, da a ce jahili zai shiru to da ba riƙa samun saɓani ba. Tsakani ga Allah, abin nan ya ruru ne, fitinar ta ruru saboda an samu bakin jahilai sun shiga cikin ta, sun yi kane kane cikin ta, suna tattauna ta. In da a ce za a bar abin tsakanin masu ilimi, manyan malamai, to da abubuwan zai zamanto cewa za a fitar da muhallin ne za Inda za a fitar da wato mas'ala wacce za ta fi zama wato ainihin daidai da kuma maslaha da kuma kawar da abin da ya shafi mafsada. So da dama akwai abin da nake faɗa a karatuka kan cewa duk maganar da za mu riƙa yi to ya zamanto cewa akwai mura'atul masalih wal mafasid, akwai kula da maslahohi da mafsada. Akwai maganar da zaka yi magana ce ta ilimi, amma idan ka zo za ka yi ta, idan har kafin ka yi ta akwai lura da maslaha da mafsada, yana daga cikin ƙa'ida ta da'awa. Idan mutum zai yi da'awa, akwai inda za a ce maka munkari ne, na abu ne mara kyau, amma sai aka ce idan za ka je kawar da ita, duk da kawar da munkari ai wajibi ne, kowa ya sani Allah ya ce a umarni da mai kyau kuma ai hani ga muna, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Amma sai malamai suka ce idan ka je kawar da barnan, sai ya zamanto barnan za ta jawo mafi munin barna sama da wanda ake tunani, to ka bar ta shi yafi, saboda lura da maslaha da abin da ya shafi wa mafsada. To a wannan mataki nake ganin cewa mas'alar ta fito da wannan lamarin wajen yawan tattauna ta ya bai wa jahilai ƙofar shiga, kuma sun shiga sun ruɗa lamura. Kai da ba malami ba kuma ba ɗalibin ilimi ba, me ya kai ka shiga cikin mas'ala irin wannan ta ilimi? Sannan zai fi kyau gare ka ka tsame bakinka daga shiga lamuran malamai, ka bar malamai su wato ainihin tattauna mas'alar. Abu na biyu kuma shine ɓangarori mu ahlus sunna, akwai ƙofofin da muke buɗewa da dama zuwa ga 'yan bid'a da jahilai. Shine ƙoƙarin ta wasu in za su tattauna wannan mas'alar ba su san yadda za su tattauna ta ba cikin hikima ko cikin ladabi. Hakan sai yake buɗe ƙofa ga 'yan bid'a wajen tabbatar da wasu zarge-zarge da suka daɗe suna yi kan ahlus sunna cewa wai shi ɗan izala ko salafi ko waye maƙiyin manzo Allah ne. Wannan ya ba da kofan jahilai suna so su tabbatar da wannan abin, kuma ba wanda suka ba da kofan nan sai mu ahlus sunna. Da haka ƙoƙarin tattauna mas'alar ba tare da ƙoƙarin kiyaye wasu matakai na ladabi ba, to za mu ga cewa yana ba da ƙofar cewa a cusa wa jahilai rashin fahimtar gaskiya ko kuma rashin fahimtar gaskiya da al'amura masu rudarwa. Abu na gaba shine kuma za mu ga galibi wanda suke tattauna makoman iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mun san cewa duk abin da in dai kana da imani kana son annabi, duk abin da yake farantawa annabi rai kana so, abin da ke bakantawa annabi rai yana bakanta maka rai. Za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kan tun kan kadiya Abu Talib, annabi sallallahu alaihi wasallama in yayin yana maganan Abu Talib a sadda ya buƙaci shiryu, dalilai ne sun bayyana game da cewa bai musulunta ba Abu Talib, tare da kasantuwar me ya taimaki manzo Allah amma bai kai ga karɓan kalmar shahada bai rasu. Amma annabi yayi bakin ciki, yayi jimami dangane da cewa ina ma da ya karɓa, har Allah ya saukar da aya laisa laka min al-amri shay, ko kuma laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. To kaga wannan lamari ne wanda yake bayyana makoman wato ainihin Abu Talib, kuma za ga annabi yayi bakin ciki. Kenan mu ma in mun zo tattauna wannan lamarin, irin yadda annabi yayi bakin ciki dangane da Abu Talib, haka mu ma ya kamata mu nuna bakin cikin mu. Amma wani kana kallon sa da gayya yake zuwa ya tattauna, baya duba janibin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi tunda ai gaskiya ne daga Allah, to ai ko gaskiya ne daga Allah akwai inda ake masauka kai kara, ai kara ma yana da kyau. To wannan lamari na yadda wasu ke tattauna ta, kai ka ce dama suna jiran wata dama ne su samu su tattauna wannan matsalan ko su nuna bajinta ta ilimi ko kuma wani abu makamancin wannan. Kana kallon fuskan su kai ka san babu alamar damuwa ko wata nadama da suke ji ko zafi a ransu dangane da kubucewan abin da ake buƙata na a ce ina ma da yadda annabi ya so Abu Talib ya musulunta, ina ma da ya musulunta da hakan ya fi. To haka nan kan kadiyan iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma wannan kadiya za ka ga yadda wasu ke tattauna ta, suna tattauna ta kai ka ce daɗi suke ji ma hakan ya faru. Madadin a sadda in ka kawo dukka je ka bi ruwayoyin da kisoshin da menene, za ka tadda cewa annabi ba ta daɗin rai yake tattauna kadiyan ba, ba kuma jin daɗin kadiya yake yi ba. To kaga in ba dole ba, babu yadda za a ce wannan kadiyar abu da ƙofar tattauna ta mutum ya san me yake yi. Wannan kenan. Abu na gaba kuma shine wanda shi kuma yake ƙoƙarin, domin wasu suna ta ƙoƙarin tabbatarwa, suna ta ƙoƙarin korewa. To ina ma da mutum ya tsaya tsake cewa kawai idan baka tabbatar da ina ne makoman iyayen ma'aiki ba alaihi sallallahu alaihi wasallama, na fi baka shawaran ka bar wa Allah lamarin cewa kawai mun je lahira magani, kai kuma ka duba makoman naka, yi ƙoƙari ka aikata aikin ƙwarai ta yadda zaka samu tsira a lahira. Shine abin da nake ganin yafi dacewa. Sannan Wanda yake ƙoƙarin cewa suna aljanna, har yau baka da nasi ƙwaya ɗaya da zaka nuna ka ce suna aljanna, ba wannan nasin. Shi yasa har na fi gwammacewa mu tsaya cewa wanda yake ganin wancan hadisin bai yarda da fassarar da ake yi ba, to ya fi kyau na farko dai ba karyata hadisin zai ba, saboda wannan hadisin hanyar da aka rawaito maka tsarki da alaula wanda kake yi da yadda kake sallah, ita daidai hanyar dai da aka bi kina aka rawaito wannan hadisin. Kaga kenan in karyatawa zaka, to zaka karyata duk hanyoyin da aka rawaito maka ibada. Sai dai kawai abin da ya kamata mutum ya tsaya akai shine, shin hakikanin fassarar haka yake? To nan ne dama ake tattauna, wanda za ku ji manyan malamai irin su Sheikh Asadus Sunna da irin su Sheikh Alkasim Hotoro sun tattauna wannan mas'ala, da ire-iren dai malamai da dama wanda za ku iya gani a media sun tattauna wannan mas'ala, wanda maganganun su ya isa ya wadatar da kai dangane da abin da ake tattaunawa akai. Saboda haka a wannan babin kaga idan ka ce suna aljanna, to shi musulunci faɗan dalili ne. Mutum bai zuwa yayi hukunci ba ce sai da dalili, saboda muna da manhajit talaqqi. Manhajit talaqqi shine alkitabu was sunna, inda muke an so shari'a shine za mu ɗauko Qur'ani mu ce dalili kaza shine dalilin da yasa ai kaza, kaza ga dalilin da yasa aka ce kar ai kaza. Saboda haka kai idan ka ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna aljanna, to ina ayar da zaka kawo mana, wani hadisi zaka kawo koda ko da ifi ne dangane da haka? To kaga mafi a'ala a wajenka, in dai har wancan hadisin bai gamsar da kai ba, to sai ka ce na bar lamarin nan zuwa ga Allah, kuma muna jira ranar kiyama mu ga hukuncin da Allah subhanahu wataala zai yi. To wannan shine mataki na kusa da ƙarshe. Mataki kuma na ƙarshe shine wannan kadiya ya sa an mantar da mutane kadiya yan bid'a wa'inda suke shiga janibin annabi, wanda a cikin su ake samun masu zagin annabi, wai yau sun fito wasu ne masu kare mutuncin annabi, sun fake da kadiyan iyayen annabi, suna so su gamsar da jahilai cewa Ahlus sunna masu ƙoƙarin ɗabbaka sunnan annabi su ne makiya annabi. Har ma nakan ga wasu ma in ana maganan mutuncin annabi bai kamata suna sa baki ba. Wani kaga akwai wanda ya taba cewa salatul fati ya fi salatin annabi, ƙarara ya faɗi wannan, an yada an gani, kuma ya kawo su shubuhohi da sauransu wanda mutane sun gani. Kaga idan ana maganan kadiyan mutuncin annabi kamata irin wa'annan mutanen su riƙa sa baki ba. Wanda ya zo ya ce zai taka wuyan annabi, ko kuma a ce kaza ko a ce kaza, duk ga ire-iren su wanda yake cewa ko da annabi ya dawo duniya bai isa ya hana su kaza ba, duk an sami ire-iren su, ko su ya ce a bar kaza ba za su bari ba, saboda su fahimta shi ne daidai. To kaga a irin wannan matakin idan ana maganan kadiyan mutunta annabi da katowa annabi yanci da mutunci, kaga irin wannan mutane bai kamata a ce suna magana ba. To amma rudu da sauran al'amura ya sa an ɗauke su a matsayin masoya annabi a yau, saboda suna magana kan janibin iyayen annabi. Mu sani cewa duk abin da za a buɗe ƙofar cewa yin magana ba dalili, to zai haifar da barna da yawa a cikin musulunci. Duk abin da za ka yi magana akai ya zama to kana da dalili akai. Sannan idan baka da dalili ko baka da ilimi kan akai, to kar ka shiga cikin lamarin, dan Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka wayannan shine shawarwari na dangane da wannan kadiya. Duk abin da za ka yi magana akai ya zama to kana da dalili. Alhaqqu ma qama alaihi dalil. Shi gaskiya shine wanda dalili ya tabbata akai, ba wai abin da mutum ya fahimta ba. Da haka duk wanda ma suka fi cewa iyayen annabi suna aljanna sun fi kowa shiga hatsari, saboda kasantuwarwa babu wata alama ko wata aya da ya nuna haka. Kaga magana ne akan Allah ba tare da ilimi, ko hukunci ne akan Allah ba tare da abin da ya shafi ilimi ba. Don haka ai taka tsantsan. Kuma ni gaskiya nake faɗa, ka daɗe baka yi zage ba ma za ka yi zage ko me za ka yi, ni dai abin da nake faɗa shine fahimta ta. Kuma a wannan nake ganin cewa ya dace in tsaya a faɗakar da mutane ko kuma in faɗi abin da ya dace dangane da abin da ya dace da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine sako na ɗaya. Insha Allah inda daman yin sako na biyu ko buƙatar haka, zan sake yin sako na biyu. Assalamu alaikum.